A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka saba kuna taimakawa, ba abin da zan ce a wannan bidiyon da za ku gani sai dai in ce don girman Allah ku taimaka ma wannan bawan Allah da za ku gani. Allah Ubangiji ya ba ku ikon taimakawa.
Shine ɗakin yara na guda biyu da Muhammad Rabiu da Muhammad Awwal.
A nan suke su biyu su kaɗai.
A nan suke. To Muhammad Awwal shi Allah ya mai rasuwa, amma shi Muhammad Rabiu ya fita.
Allahu akbar.
Eh.
To Allah gafarta musu. Akwai wani ɗakin kuma da wasu yaran suke ciki?
Amin amin. Eh, akwai. Wannan shine ɗakin da Muhammad Abubakar Sadiq da Safiya suke, su ƙanana ne su biyu, nan shine ɗakin su.
Na.
To amma su da Allah ya karɓi ransu a cikin ɗakin su biyu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su sun rasu. Kuma da na zagaya lokacin na ji jin motsi, ashe wancan kwanan ne yake ƙara. Shi wanda wasu suke ci a wurin. Sai na ji kai wannan motsin ban gane wani irin motsi ne wannan. Sai na fita in zagaya can baya in ga wai menene. Zuwa ya na samu wasu drum ne empty, wallahi ba komai ciki. Kawai suna ci da wuta.
Ta ina ne wutar?
Nan ina ne injiniya?
Ta ina ne wutar ta tashi?
Zagaya za ka gani.
Injiniya, nan ina ne?
Nan falon matana ne. Ka gan shi kamar gari ko? Kuma gashi Allah ya azurta mu da karikitai a gidan malam, sai dai kawai godiyar Ubangiji. Gidan babba ne a gidan.
Akwai wani makwabcin su, Malam Garba. Ya ce shi ma yana aje kaya a nan fa. Na worth one point something.
Ana wasu ka zo ka sai tumatir kila wanda za a ɗauke sun ɗan rage.
Ai sai dai mu kawo maka kwastomomi. Alhaji Ahmad jiya ya aurar da 'yar shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu da sauraron mu, wannan gida ne babban gida wanda yake kunshe da iyalai wanda Allah subhanahu wataala ya aiko musu da iftila'i na gobara, wanda an danganta abin ga wani yanayi, amma dai duk abin da za mu ce sai dai mu ce an bar wa Allah. A wannan gida da kuke gani bawan Allah ne da shi da iyalansa da 'ya'yansa, wanda wannan gobara ta tashi cikin dare, kuma cikin ikon Allah da yardarsa, ba dan baya son su ba, ba dan ya gaji da su ba, bayinsa ne Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wasu daga cikin 'ya'yan. A yanzu kai tsaye mun ziyarto wannan gida da yake Kinkinau a garin Kaduna, wato Kaduna State, Nigeria, kuma za mu ɗan ji daga bakin shi ta yadda wani abu ya faru. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A kai da za mu so mu ji sunanka.
Sunana Muhammad Tasi'u Mani.
To Malam Muhammadu Tasi'u Mani, ga wani iftila'i da Allah ya turo. A masu kallo za su so su san yaya abin ya faru kuma da wani lokaci kuma me aka rasa.
Wannan abu Allah ya kawo shi ranar Laraba da ta wuce 15 ga wata, misalin ƙarfe 11 zuwa 12 na dare. Muka ga wannan wuta ta taso daga bayan gidan ne, nan cikin gida na amma ta baya, wanda tsakanin Allah ba zan iya cewa ga abin da ya haɗa wannan wutar ba, dai mun bar ma Allah.
Na'am. Na'am.
Lokacin da na je na ƙoƙarin kashe wutan ne, sai Allah dai bai yarda da ta mutu ba.
Na'am.
Sai ta rinƙa tashi, da an watsa ruwa sai wutan nan ta tashi.
Lokacin da ta tashi makwabta ba su fito ba ko lokacin tana kaɗan farkon tasowarta?
Maƙwabta su yauwa lokacin tana kaɗan farkon tasowarta ne nake ƙoƙarin kashewa lokacin, saboda ni kaɗai ne a cikin gidan.
Na'am.
To da an watsa ruwa sai Allah ya jarabce ni wutan nan ta ƙara tashi sama, har dai Allah ya sa wutar ta fara kama kwano. To kafin in yi wani abu ni kaɗai ne a cikin gida, in buɗe gida in fita in kira jama'a taimako, wuta ta yi ƙarfi. In dawo cikin gida ɗakunan yarana sun fara kamawa da wuta.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kafin in ce na yi wani abu, matana da ɗan jaririn ta fita, su kuma sauran ukun yaran da suke a ɗakunan baya Allah ya karɓi rayukansu, duk sun ƙone a cikin ɗakunan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan ɗakin da muke kusa da kai shine wani ɗaki kenan wannan?
Wannan shine ɗakin yara na guda biyu da Muhammad Rabiu da Muhammad Awwal.
A nan suke su biyu su kaɗai.
A nan suke. To Muhammad Awwal shi Allah ya mai rasuwa, amma shi Muhammad Rabiu ya fita.
Allahu akbar.
Eh.
To Allah gafarta musu. Akwai wani ɗakin kuma da wasu yaran suke ciki?
Amin amin. Eh, akwai. Wannan shine ɗakin da Muhammad Abubakar Sadiq da Safiya suke, su ƙanana ne su biyu, nan shine ɗakin su.
Na'am.
To amma su da Allah ya karɓi ransu a cikin ɗakin su biyu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su sun rasu.
To Allah ya gafarta musu.
Amin malam.
Allah Ubangiji ya ba ku dangana da kuma haƙuri.
Amin.
Allah kuma subhanahu wata'ala ya maida maka abin da ya fi alkhairi.
Amin malam.
Allah ya saka maka da alkhairi akan haƙurin da juriya da kai. Ta mahaifiyarsu ita ma Allah ya ba ta
Amin malam.
Sai yanzu dukan
haƙuri.
Amin malam.
nan a yanzu
To masu kallon mu, wannan shine dai abin da ya faru a wannan gida. Kamar yadda kuke gani, gida ne, masha Allah, barakallah. Kun ga yadda duk guri ya ƙone gaba ɗaya, kusan ba a fitar da wani abu a wannan gida ba. So wannan shine abin da muke jan hankalin al'umma da kuma wato komawa tsari na Ubangiji, domin shi Allah Subhanahu Wataala in ya tashi jarabawarsa zai jarabce ka ne a lokacin da ka shirya da lokacin baka shirya ba. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya maida masa mafi alkhairi. Kuma ga 'yan uwa da muke tare da ku, ba sai na ce komai ba. Duk wani bawa da yake duniya mai bibiya na, wanda ya ga akwai wani abu da yake tunani a cikin dukiyar da Allah Subhanahu Wataala ya yi masa wanda zai iya amfani da ita a irin taimaka mu irin wannan bayan Allah, to ƙofa a buɗe take kamar yadda kuka sani. Za ku tuntuɓe mu kuma saƙo zai je hannun da ya dace cikin amana kamar yadda kuka saba ba mu amana. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya ji kan waɗannan yara, shi kuma Allah maida masa dubun dubatansa. A kar a manta da subscribe da sharing da comment. A masu kallon mu na Tilawa TV, muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.